So idan aka zo batun yin order, kana so ka sayi hannun jari. So kamar yadda muke kallo yanzu a nan da muka shigo ciki, akwai ga asalin price ɗin da yake a yanzu hakan nan, gashi nan ₦4.37 misali. Sannan kuma ga nan order type, wato kalan order, wani kalan order kake so ka yi. Na farko gashi nan a gefen ɗayan hannun, ta gefen hannun dama, an sa limit order, inda nake danna za ka ga yana highlighting nan wajen. Idan ka danna kan shi, saboda kasuwar a rufe take, to za ka kalla order type ɗin iyaka limit order nan ne, gashi nan iyaka shi ɗin ne, ko dai ka saya at the maximum ko at the lower price. Wato in ka lura yanzu haka babu wani order type bayan wannan, amma in kasuwa a buɗe take, inda za ka danna za ka kalla akwai different order. Akwai market order. Shi market order shine kawai ya saya maka a current price, wato price ɗin da yake a kasuwa, kamar a naira 4.3 ɗin nan direct kawai in ka danna kan market order, shi ba ruwan shi, zai saya. Shi kuma limit order yana aiki ne sai ka saita price ɗin da kake so ya saya maka. Ko da yaushe ina ba da shawara ake amfani da limit order ta wajen saya. Idan za ka yi amfani da market order, to market order ko da yaushe, magana ta gaskiya, charges ake maka sosai. Yanzu misali in za ka saya, kaman da na sayi shares ɗin 100,000 na wani kamfani, da na sa in saya a market order, charges kawai an man sama da na 10,000, sai na yi cancel ɗin transaction ɗin, ban yi ba. In na zo ne sai na zo na yi amfani da limit order, bai wuce 1,000 aka caje ni ba commission. Kun kalla bambancin market order da limit order. Limit order charges ɗin shi ɗan kaɗan ne, shi kuma market order a current price zai sayar maka, saboda haka za a maka charges sosai. So dole kake amfani da limit order, wato wannan order da yake kai da shi za kake amfani in za ka saya. Sai nan limit period, order da kake so ka saka, kana so ya executing a kwana nawa ne, a kwana ɗaya ko kwana 2 ko uku. No, ni abin da na fi amfani da shi good till cancel. Na ɗaya misali for good for the day, na farkon nan yana nufin in ka saka order nan ka saya a wannan price ɗin, in har ranar nan ta ƙare ba a saya ba, to kawai yayi canceling ɗin order, ka fasa sayan hannun jarin nan. Wannan shine ma'anan na farko in ka danna kan shi. Na biyu kuma suka ce good for 3 days, wato in ka saka shi akan ka yadda zaka yi order nan ya saya maka a price ɗin da ka saita a cikin kwana 3. In kwana 3 nan ta wuce bai yi ba, shi ma yayi canceling, ka fasa saya. Shine kun ga suka ce exclude weekend, ba tare da weekend ba. Like kwana 3, misali in ran Juma'a ka saka order, to Juma'a, Litinin, Talata, banda weekend a cikin lissafin. Kun gane? Sannan sai good for 7 days. Shi kuma good for 7 days shi ma yana nufin in ka ce to ka sa order ne ya saya a wannan price nan a cikin satin nan, in har bai saya ba a wannan price a cikin satin nan, to yayi canceling, ka fasa. To shine abin da yake nufi shi ma good for 7 days in ka saka shi. Sannan good till cancelled. Good till cancel, in ka saka good till cancel, wato order nan ya saya maka a wannan price ɗin da ka saita ɗin nan har sai kai da kanka ka zo ka ce kai na fasa, kai cancel. In ba haka ba kawai yayi ta jira har sai an samu wannan price ɗin nan ya saya. Nan kuma shine limit price ɗin. A nan zaka zo ka saita price ɗin da kake so ka saya. Misali kun ga yana 4.3, ina so in ya dawo 4.2 in saya, let's say 4.25. Idan ya zo 4.25 ya saya, kun gane? Idan ya zo 4.25 ya saya, ko kuma in ya zo 4.20, ko kuma ma bari in bar shi kawai 4.1, 4.1. Kun gane? Idan ya zo 4.1 ya saya. To wannan shine price ɗin da na saita. Sai order na ya sauka ya zo kan wannan 4.21 ɗin zai saya. Sannan guda nawa nake so ya saya? Let's say bari in ce ya saya guda, ina da dama nawa ne available ɗina? Ina da 4,000 a ciki. To ya saya min kaman guda, let's say ya saya min kaman guda nawa? 800. Ya saya min kaman guda 800. Shares guda 800. Kun gani? Shares guda nawa? 800 akan naira nawa? 4.1, 4.10. To a nan wajen limit type, order type ɗina na ce dole har sai in ya zama na ni na zo na cancel da hannuna na ce ba na so. In ba haka ba yayi ta jira sai kuɗin shiyan hannun jari na Jaiz Bank ya kai wannan 4.1 ɗin sannan ya saya min. To yanzu bayan na gama, kun ga na gama komai ko? To a nan sai yanzu in taɓa kan buy. Ina danna kan buy ɗin nan, order zai je ya shiga list. Duk sanda price ɗin ya kai wannan lokacin zai saya. Yanzu kun ga na gama jira, na gama saita komai ai. Na farko na yi amfani da limit order. Idan kasuwa a buɗe, in ka danna nan za ka kalla market order. In kana so ya saya maka a lokacin nan immediately, to sai ka selecting, ka canja wannan ta nan, za ka market order, sai ka sa market order. Dole saya maka da wannan price, amma akwai za ka saya charges.
Sannan limit order kuma in ka saka shi, to sai ka saita wani price kake so a iya saya maka. Nan kenan shine saka 4.1, in yana naira 4.1, kun kalla price a sama. So haka yanzu kuma price ɗin shi shine naira 4.37, amma ina so ni ya saya mun sai ya zama naira 4.1, 1.0 kenan. Guda nawa nake so na sai hannun jarin? Guda 800. Kun gane? So a nan wajen sai na ce me? Kun ga na ce kuma order na kar ya cancelling da kanshi, sai ni in dai ni ne na zo na yi cancelling da kai. In kuma ba haka ba, za ka ce to custom. In ka danna custom date, wannan zai ce ka saita ranar da kake so order ka yi cancelling. So wannan shi custom date ɗin nan, in ka ce za ka yi amfani da shi, to sai dai ka saita kwana da yawa hakan nan, misali watanni ko satikai za ka iya saitawa ta wajen custom date ɗin nan. Amma na ga ya ƙi shiga ya kawo abin da muke so. So yanzu na ce ni ina son shi ne in ya zo ya zama na 4.10. Guda nawa na ce zan saya? 800. Na fasa, barin sai 900. Kun gane? So a nan yanzu bayan na gama komai, sai yanzu kun ga na gama saita komai ai. A nan sai yanzu in danna kan buy ɗin nan da yake ƙasa nan. Bayan na gama saita komai, in ina so kuma in ƙara kuɗi ma, sai in danna kan top up nan, zai kai ni wajen da zan sa kuɗi a account idan sake sayan da yawa. So in na zo nan sai in ce buy. So kun gani? So ya ce mun gashi nan limit buy, limit ko ta na yi amfani da limit order ne. Consideration, kuɗin da zai ci min naira nawa? 3,600 da wani abu. Sannan kuma market margin is 0.00. Da market order na yi, da na ci ƙaniya na, saboda a nan za a caje ni sosai kuɗi. Sannan quantity guda 900, market price ɗinsa 4.3, commission charges ɗinsu da fee ɗinsu ga su nan 4.13, 5 point something ko 53 naira point something, da fee kuma 18 naira. So wayannan duka charges ne gaba ɗaya nawa ya kama? 3,700. To ni gaskiya 3,700 cin da ya mun kaɗan, tunda ina da wasu kuɗin da yawa a cikin account ɗin sama da 4,000. To in dai haka ne, bari in ce zan saya guda 1,300. In gani nawa zai kaya. In na zo kan buy, shi kuma ya tafi 5,000. To kuma ni bani da 5,000 a cikin account ɗin, sai in ce to guda 1,250. Na ce guda 1,250, sai in sa kan buy in duba kuma shi kuma a nawa zai yi. Still dai guda 5,000, naira 5,200 da wani abu ne. To kuɗi na har yanzu bai kai ba, sai in ce to shikenan, bari mu mayar da shi ya zama zai sayi guda 1,200, sai in sa buy. Tun kai still dai 4,000 da wani abu. To shikenan, bari in dawo da shi 1,100 in gani. Yauwa, 1,100, sai in sa kan buy in gani nawa zai yi. Yauwa, 4,500 da wani da something something 96 gashi nan. To bari mu mayar da shi ya zama 1,130. Gwada shi akan haka, sai na sa buy. Yauwa, to kun ga a nan wajen ya kawo 4,000 ne da ɗari bakwai da wani abu da wasu ɗigo. To kun ga, kar ku manta na ce ni ya saya mun a price of 4.1 ne. Yanzu current price ɗin shi a kasuwa 4.37 ne. Kun ga nan market price. To ni ba wannan zai saya mun ba, order zan saka. Duk sanda price ɗin ya kai wannan ƙasan nan sai ya saya mun. To yanzu sai in danna kan buy. Kun ga ya ce just wait. Kun ga Jaiz Bank purchase is in progress. So yanzu haka yana yi, so yana kan progress. Saboda haka ni yanzu na gama da saka order na. Duk sanda na tashi zan jira shi sai ya zo shi ya yi placing ɗin order nan ya yi. Daga nan sai na duba kan portfolio na. In na duba kan portfolio na, akwai equity assets. Kun ga percentage ɗin 99 percentage ɗin wannan ɗina balance ɗin yana kan equity and bond, wato abin da ka saka hannun jari. Wallet balance ɗin shine ya kawo 4% ne. So a nan in ka duba under equities, za ka kalla abubuwan da kake holding da sauransu. Ta nan za ka duba ga summaries, ga YYY da sauransu, duka za ka kalla. So daga nan wajen idan ka koma baya, in yayi executing, za ka kalla message ɗinsu, order ka yayi successful. Sannan kuma hatta su wannan ɗin, hatta su waye suke da suna. Kun ga nan gashi nan na Jaiz Bank ɗin. A nan gashi nan ya sa booked. Na yi booking. Me yasa ya ce na yi booking? Saboda kasuwar a yanzu haka a rufe take. So kawai na yi booking ne. Daga nan sai ran da kasuwa an aka buɗe kasuwa ana order ana mai in price limit price, in price ya zo 4.10 nan kun gani, to zai saya mun. Idan na zo nan ga inda ina so zan yi cancel ɗin order, idan na cancel sai na fasa saya kenan. Amma yanzu ya yi booking ne, yana jira ne sai an buɗe kasuwa, kuma in price ya kai wannan price ɗin sai ya saya mun. Guda nawa? Gashi nan guda 1,330. So shine a taƙaice abin da ya shafi sayan.
Allah yadda na ga mun yi bayani da ya gamshashe. Duk wanda yake neman ƙarin bayani sai ya contacting ɗina. So a nan wajen bayan nan za ka dawo kan wallet ɗinka. So kamar yadda kuke kallo. So a nan wajen bayan haka mun gama da batun saya.